Ita bishiyar aduwa za mu iya raba amfaninta kamar kashi huɗu. Na farko, ana amfani da ita wurin magani. Na biyu, ana amfani da ita a matsayin abincin dabbobi. Na uku, ana amfani da shi a matsayin abinci shi kanshi. Sannan na huɗu kuma ana amfani da shi a matsayin kamar makamashin girki. Ni sunana Dr. Ummi Kaltum Muhammad, ina aiki ne da Jami'ar Bayero a sashen kula da muhalli. Ita bishiyar aduwa tana ɗaya daga cikin bishiyun da muke da su a nan arewacin Najeriya. Idan muka ɗauki sashe na farko kamar wurin amfani da shi, ana amfani da shi wurin magance cututtuka kamar shawara, ciwon ciki, gudawa, farfaɗiya, hatta masu fama da ciwon siga da kamar ciwon kansa kamar ciwon jeji kenan, ana amfani da 'ya'yan ita wannan aduwa. Sannan kuma idan muka duba wurin fannin dabbobi, shi ma suna cin 'ya'yanta da kuma ganyayyakinta, ana amfani da shi wurin yin abincin dabbobi. Sannan a matsayinta na abinci, ita aduwa tana da sinadarin kamar da wani protein da na carbohydrate da na fat and oil. Da haka mantan aka tace shi ana amfani da shi wurin girki. Sannan hatta shi kanshi ganyen ita aduwa ɗin ana amfani da shi wurin yin miya. Sannan a ƙarshe ana amfani da shi a matsayin makamashin girki, itacen ita kanta aduwa kenan. Sannan kuma akwai wuraren da ma za a iya amfani da shi har yin wurin kamar sassaƙe-sassaƙe haka namu na gida kamar su turmi, su gado da sauransu.